Fannin ilimi a jihar Jigawa na samun sabon salo, yayin da shirin PLANE ya fara horas da malamai domin inganta koyarwa da koyo a makarantun firamare na gwamnati. Shirin na da nufin horas da malamai 337 daga makarantun firamare 132 da ke faɗin ƙananan hukumomi bakwai, inda ake sa ran ɗalibai sama da 30,000 na ajin firamare ɗaya zuwa uku za su amfana. Wannan shiri ya biyo bayan kammala wani horo na kwanaki 6 da aka yi wa manyan masu horaswa 26, wanda daga nan aka fara sauke horon zuwa matakin malamai a lokaci guda a ƙananan hukumomin Dutse, Gagarawa, Jahun, Kafin Hausa da Malam Madori da Taura da kuma 'Yan Kwashi.
Abin da ita wannan ƙungiya take ta PLANE, tana taimaka mana wajen horar da malamanmu, tana taimaka mana wajen ba da kayan aiki ga ɗalibanmu da kuma malamanmu. Sannan kuma bugu da ƙari, ita abin da ƙoƙari ta yi a shekarun baya da ta yi aiki shine a waye gari kan cewa yara su koyi karatu da yarensu na uwa. To kuma wannan gashi sai suka fito za su kawo na Turanci. To akwai tunani kala-kala. Wasu suna tunanin kan cewa yaro ya koya a farko da yarensa na mahaifiya shi ya fi sauƙi. Wasu kuma suna tunanin kan cewa in ka ce ba zai koyi Turanci da wuri ba sai nan gaba, to ai ka takure shi. To kawo wannan harkar Turanci yana nuna mana kan cewa abin da ake so a yi abu ne wanda yake a ce shi ake ko ina. Tsari ne wanda zai taimaka yaro tun farko ya tashi da wannan yare. Yana koyon karatu a Hausa a gida, sannan kuma a nan ga Turanci yana ƙoƙari ya same shi kai tsaye. So wannan ba ƙaramin ci gaba zai kawo mana ba. Muna fatan kuma za mu ga yadda abubuwan za su gudana, za mu mai da hankali wajen sa ido da bibiya yadda za a wayi gari kan cewa a samu koyo da koyarwa ya inganta kamar yadda aka samu abin da suka fara yi a baya. Shi ma dai kamar yadda na faɗa a baya, ita abin da PLANE take yi, takan yi ƙoƙari ta inganta abubuwa. To wannan karan ta ɗauko wannan tsari, tana so ta kalle shi a matsayin za ta gwada, ita ma za ta ɗauki wasu daga cikin malamai ta yi musu wannan tsari. So mu abin da muke so mu yi, za mu yi aiki tare da su, za mu yi bibiya domin kowa komai mu fuskanci me suke yi, mu koya daga abin da suke yi din, sannan kuma albashi sai mu ga me ya kamata mu yi. Mu so muke tsarin da za mu fito da shi ya zama kan cewa namu ne na gida, wanda ya kalli ƙalubalen da muke fama da shi, musamman a ɓangaren malamanmu. Wasu daga cikin malamanmu suna da ƙalubale na me yadda za su koyar da. To kaga idan mun koyi abin da suke, sai mu ga kan cewa me za mu haɗa mu tada namu na gida wanda zai kawar mana da ƙalubalen da muke fama da shi. Shi yasa tun kwanakin baya muke ƙoƙari mu yi wa malamai jarabawa ko tantancewa don mu ware daga cikin su waye wanda suke competent, su waye kuma semi competent, su waye kuma incompetent. To kaga ko shakka babu, idan mun samu wannan ya tsari da suke yi, mun koya abin da suka yi, da kuma mun san kowane malami abin da yake buƙata. So kai tsaye za mu yi haɗaka, mu yi aiki tare. Mu abin da muke so a haɗu, hannu da yawa aka ci maganin ƙazamar miya. To so muke idan mun zo mun haɗu, a waye gari mu haifar da ɗan da yake ya kowanne gani, wanda za a waye gari kan cewa yaran mu a Jigawa abubuwa su inganta, a samu ilimi ya ci gaba, saɓanin halin da muke ciki yanzu da ko kuma kafin wannan gwamnati ta zo.
Shugaban hukumar SUBEB ta jihar Jigawa, Farfesa Haruna Musa, ya ce shirin ya ginu kan nasarorin da aka samu a baya wajen amfani da harshen uwa wajen koyarwa a ƙananan azuzuwa, tare da gabatar da koyar da harshen Ingilishi tun da wuri. Farfesa Musa ya kuma jaddada muhimmancin wadatattun kayan koyarwa, inda ya buƙaci a samar da littattafai guda ga kowane ɗalibi domin cimma sakamako mai kyau. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar na da niyyar ɗaukar darasi daga tsarin PLANE domin samar da ingantaccen tsari na cikin gida.
Ai mu dama tuntuni don da aka fara PLANE, muna ma tunani ma da farko ma shine za mu koya ma yaran makaranta akan Hausa da Turanci. So abin ya ɗan doka lokaci ne, domin dama ɗaya duk abin da za a yi sai a yi da kuɗi, kuma sai muka samu irin full resources da kuɗin da ya kamata mu yi, shine muka ɗan zauna muka ɗan designing materials da za a amfani da shi, kayan aiki da za a yi da shi. So abin da ya ɗan an bata mana ɗan ƙaramin lokaci kenan, amma da farko ma mun san cewa za mu yi Hausa, za mu yi Turanci.
Ya bayyana cewa shirin na samun tallafi daga gwamnatin Birtaniya ta hannun hukumar FCDO, kuma a halin yanzu ana gwada shi ne a matsayin shiri na gwaji a makarantu sama da 100 kafin a faɗaɗa shi a duk faɗin jihar. A wuraren horaswar, manyan masu horaswa na sauke sababbin dabarun koyarwa ga malamai.
tare da mai da hankali kan koyarwa a aikace.
Ni master trainer ne a wannan program ɗin da ake yi na koyar da Turanci daga aji 1 zuwa aji 3. Sannan kuma wannan ita ce center kamar yadda idanuwanmu suke gani. Wannan ita ce center da muke koyar da dukkan malamai a duk lokacin da muka zo gudanar da step down. Sunan wannan center ana mata laƙabi da Jahun Special Primary School Center. Har ila yau kuma ina so zan yi amfani da wannan dama domin in gode wa hukuma ta jiha da ta taimaka matuƙa gaya, ta shiga cikin al'amarin, ta haɗa ƙarfi da ƙarfe da wannan non-governmental organization wanda ake laƙabi da Plan Intervention. Wannan abun ya yi tsari matuƙa, sannan kuma baya da haka yana da matuƙar tasiri, musamman aka yi la'akari da ɗalibanmu da kuma irin abin da yake a jikin jagoran malami. Zai taimaka matuƙa gaya wajen ganin cewa yaranmu 'yan firamare 1 zuwa 3, insha Allah, sun koyi Turanci sosai, sun iya rubutawa, sun iya karantawa, insha Allah.
Malaman sun samu horo kan amfani da flashcards da sauran kayan gani, tare da amfani da sauya harshe, code switching, wato amfani da Hausa idan ya zama dole domin fahimtar darasi sosai. Da dubban ɗalibai za su amfana, masu ruwa da tsaki na ganin cewa shirin PLANE zai taimaka wajen gina tubalin ilimi mai ƙarfi a makarantun firamare na Jigawa. Gwamnatin jihar Jigawa ta bayyana cewa za ta ci gaba da haɗin gwiwa da abokan ci gaba domin inganta sakamakon koyo da kuma shirya ɗalibai su fafata a matakin ƙasa da na duniya.
A yanzu haka ina farfajiyar Jahun Special Primary School, inda aka samar da special center wajen gudanar da wannan horo da ake wa malamai wayanda suke koyarwa aji 1, aji 2 zuwa aji 3, dabarun yadda za su koyar wa yara 'yan aji 1 zuwa aji 3 dabarun yin Turanci domin bunƙasa ilimi a jihar Jigawa, musamman tun daga primary. A daman gwamnatin jihar Jigawa haɗin gwiwa da Partnership for Learning for All in Nigeria, wato PLANE, sun yi ƙoƙari don inganta al'amuran koyo da koyarwa a jihar Jigawa. Kuma hakan yana da tasiri ƙwarai da gaske domin ɗalibanmu na primary su san yadda za su koyi Turanci kafin su je a makaranta ta gaba da primary har ma ta gaba da secondary school. Ali Rabiu Ali, labaran Muhasa.